Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 73. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shi ne wato abin da Isra'ila ta sanar ta kashe wa Falasɗinawa tsakanin dakarun Hamas da kuma sanarwar da hukumomi na Falasɗinawa suka yi na adadin mutanen da aka kashe daga cikin Falasɗinawa. Muhimmin abu na biyu shine wani tonon sirri da aka yi na gano sojojin Faransa sama da mutum 4,000 na cikin sojojin Isra'ila suna taya su yaƙi a Gaza. Muhimmin abu na ƙarshe da za mu gabatar muku mu tattauna a kai shine kalaman mai magana da yawun bataliyar Al-Qassam Abu Ubaida, inda a cikin bidiyon da ya a yau ya bayyana cewa sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 720 tun daga ranar da aka fara kutsen kan tudu zuwa yanzu, tare da tabbatar da wato ko gajiyawa ta Isra'ila, tare da ƙara jaddada matsayinsu na ainihin wato ko ƙin yarda da musayar fursunoni har sai Isra'ila ta dakatar da kisa na dabbanci da take yi akan fararen hula kamar yadda ya faɗi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin maƙiyan guda biyu, wato sojojin Isra'ila da dakarun Hamas, kowanne daga cikinsu na ƙoƙari ya tabbatar da nasarorin da ya samu tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya. Sai dai abu ne a fili, tsari na Isra'ila tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi, iya abin da ka gani kenan a wannan lokacin, sun kawo abubuwa da yawa na propaganda a cikin wannan yaƙi waɗanda ba su tabbata ba, kuma aka bayyana rashin tabbatuwarsu. Yayin da har yanzu ba mu ji abu ɗaya da aka kama Hamas sun sanar ba aka ce wannan abin ba haka yake ba. Haka idan muka duba tsarin da waɗancan suke a kai da tsarin da waɗannan suke a kai da shaidar da Allah ya wa waɗancan game da tsare-tsarensu, ba abin mamaki ba ne ba idan sun faɗi abubuwa waɗanda wataƙila ƙaryayyaki ne a cikin yaƙuƙuwansu, akasin waɗannan da suke tafiyar da tsarinsu a bisa karantarwa ta addini, kamar da ya ce shi Abu Ubaida suna yin aikata abin da addinin su ya koyar da su ne a cikin wannan yaƙi ɗin. A cikin kalaman Abu Ubaida yayin da yake bayani akan nasarorin da suka samu, ya zargi sojojin Isra'ila da wato lalube na nasara. Ka san duk sanda aka ce lalube, to wani abu ne da mutum ya rasa ya tafi yake fagamniya ko a cikin duhu yake so ya samu wannan abu. To a cewar sa duk abin da Isra'ila take na kashe-kashe da farmaki da kalaman da take cewa an gano gidan ƙasa, wataran a ce an kashe wasu sojoji kwamandoji na Hamas, wataran a ce ainihin an gano wani sansani nasu, wani lokaci a ce ga gidan ƙasansu an gano, wanda a cewarsa duk aikinsu ya gama, a zo daga baya a ce an gano, ce duk wannan laliban nasara ne Isra'ila take yi a cikin wannan yaƙi bayan ta rasa. Wannan magana da Abu Ubaida ya faɗa da hujjojin da kawo suna gaskata abin da muka gaya muku a baya, shi yasa muka yi muku tsokaci game da waɗannan maganganu a wannan gaba ta maganar Abu Ubaida. Muhimmin abu na farko kamar da muka ambata a shimfiɗa shine sanarwar da ma'aikatan tsaron Isra'ila ta yi na cewa daga fara wannan yaƙi tun daga ranar 7 watan Oktoba zuwa yanzu sun kashe dakarun Hamas, mayaƙan Hamas kimanin mutum 8,000. Wannan shi ne abin da Al Jazeera suka ce ma'aikatar tsaron Isra'ila ta faɗi a cewa sun kashe wa Hamas. Sai dai idan muka nazarci abin, muka duba sanarwar da take fita daga ɓangaren Hamas cewa sun kashe sojoji 20, sun kashe sojoji 30, sun kashe sojoji 40, sun kashe sojoji 70 ko makamancin haka, wani lokacin a ce ma an tarwatsa tankoki kaza kaza kaza. Duka idan ka tattara, kamar da za mu ji Abu Ubaida ya faɗi adadin tankokin yaƙi da suka tarwatsa sun kai guda 720. Idan muka tattaro waɗanda suke ke faɗi a baya, ko ba fa daga farkon fara yaƙin ba, a'a, cewarsa daga nan da aka fara kutsen kan tudu, wanda sai da yaƙin ya ɗauki kwanaki 'yan satuttuka sannan aka fara wannan kutse na kan tudu. To idan muka ɗauko adadin da su kansu Hamas suke faɗi, za mu ga cewa har yanzu ba su yi total ɗin adadin sojoji da suka ce sun kashe ba, yayin da Isra'ila take dogewa kan cewa mutum 480 ko 500 ne aka kashe mata sojoji. To sojan Isra'ila wanda ya gudu, wanda muka ce muku muka gabatar muku da shiri akan sai ce an kashe sojojin Isra'ila sama da mutum 3,000 ko kuma kusan mutum 3,000, shi kansa abin da ya ambata kenan, wanda kuma muna jin rahotanni na kashe su da ake da abin da su suke faɗi. To amma duk da haka ba mu ji an ce adadin ya kai 8,000 ba. Yayin da su kuma Hamas idan muka duba za mu ga jin labarin kashe dakarunsu ko a harshen sojojin Isra'ila yakan karanta sosai. Ko da sun ce sun kai farmaki sun yi kaza, zai wahala ka ji sun ce sun kai farmaki yau sun kashe sojoji kaza na Hamas. Idan kuma suka faɗi wani abu wanda ba haka yake ba, to fa su ɓangaren Falasɗinawa Suna fitowa su ƙaryata. Haka zalika, in muka duba wasu rahotanni da ke fitowa daga wasu daga cikin mayaƙan Isra'ila na cewa su fa suna yaƙi ne da mutanen da ba sa ganin su. Har wani ma ya ce, muna zuwa muna yaƙi da Hamas, muna tafiya neman su, duk inda muka je ba ma ganin su, sai dai mu ji kawai suna kashe mu. Yace har yanzu ba mu taɓa ganin su ba. Wato shi mai magana a cikin sojojin bai taɓa aron gama da su ya gan su ba, kawai sai dai su ji harbi an kashe musu mutane ta can, in sun gudu sun yi can a kashe na kashewa, na tsira su tsira. To haka idan muka haɗa wannan muka dudduba, za mu ga cewa ambatan adadin mutum 8,000 fihi nazarun, akwai duba a ciki. Hankali ba zai ɗauka ba a ce an kashe Hamas wannan adadin kimanin mutum 8,000. Haka zalika Al Jazeera ta ruwaito cewa ta wallafa cewa ainihin wato wata hukuma ta Falasɗinawa ta tabbatar da kashe fararen hula, la haula wala quwwata illa billah, daga fara wannan yaƙi tun daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yau, daga sanda dai Isra'ila ta fara kai hare-harenta na sama da na kan tudu, an kashe fararen hula kimanin mutum 20,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda mafi yawa waɗannan adadin da aka faɗa mata ne da ƙananan yara. Allah muke roƙo ya ji kansu. Hakika wannan masiba ce ba ƙarama. Muna roƙon Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Waɗanda ake zalunta Allah ka ƙwatar musu haƙƙin su, ka kawo ƙarshen wannan fitina. Neman abu na biyu da za mu tattauna akai, abin da Al Jazeera ta wallafa na cewa gidan talabijin ɗin Iqna TV ya rawaito daga kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai cewa ainihin wato an gano sojojin Faransa kimanin mutum 4,100 da ɗoriya. Sama da mutum 4,100 duka sojojin Faransa ne aka gano su sanye da uniform na sojojin Isra'ila a Gaza suna kashe fararen hula. Don yaƙin su da Hamas yaƙi ne kowa ya ga yadda yake, su Hamas suna yaƙar sojojin Isra'ila, su kuma suna yaƙar fararen hula. Ya kamata wannan rahoton ya ɗauki hankalin duniya, duba da yadda ita Faransa tun a baya take ta surutun cewa ana kashe fararen hula, dole Isra'ila ko a tsagaita wuta ko da makamancin haka. Wanda mun faɗa muku a baya cewa akwai yaudara a cikin maganganun Macron, akwai yaudara a ciki. Sai dai har yanzu ba za a tabbatar shin waɗannan sojojin irin waɗanda ake ɗaukowa ne sojojin haya, wasu ƙungiyoyi ne masu zaman kansu na soji, ko kuwa sojojin Faransa ne aka ainihin gano. Ba shakka wannan shine yafi kusa cewa yiwuwar cewa sojojin Faransa ne ake tura su ta ƙarƙashin ƙasa domin su taimakawa Isra'ila. Wannan kuma yana gaskata duk abin da addinin mu ya gaya mana game da waɗannan mutane cewa ba ababen yarda ba ne. Allah Ubangiji ya kyauta. A muhimmin abu na uku kuma na ƙarshe shine kalaman Abu Ubaida, waɗanda insha Allahu ta'ala za mu karanto muku wani ɓangare na wato ko tarjamar wasu daga cikin maganganun Abu Ubaida.
76 يوما مرت على بدء معركة طوفان الأقصى.
Yake cewa yau kwanaki 76 da fara yaƙin tufanin Ƙudus da harin dabbanci na rashin tausayi da Yahudawan Sihiyoniya suke yi a kan al'ummarmu a Gaza.
وعلى العدوان الهمجي الصهيوني على شعبنا في قطاع غزة. ولا يزال العدو يمارس جرائم الحرب المسجلة باسمه في تاريخ الجرائم ضد الإنسانية.
Kuma har izuwa yanzu maƙiya na ci gaba da aikata laifukan yaƙi wanda za a rubuta da sunansu a tarihin laifukan yaƙi da aka aikata na keta haƙƙin ɗan adam.
ولا يزال مجاهدون في الميدان يتصدون للعدوان ويقاتلون العدو المجرم المرتعب ويكبدونه خسائر فادحة في جنوده وضباطه وآلياته.
Sai dai mujahidanmu suna ci gaba da daƙile ta'addancinsu, suna yaƙar su, suna afkar musu da asarori masu kunyatawa a cikin sojojinsu da kwamandojinsu da tankokin yaƙinsu. Duk da irin manya-manyan taimakon da suke samu wanda yake nuni da rauninsu, waɗanda suka dogara da ƙawanceceniyar taron dangi na zalunci, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai igiyarsu ta yanke. Mujahidanmu suna ci gaba da tarwatsa tankokin yaƙin maƙiya tare da kashe dakarunsu a fagen fama, tare da kashe su a wajen tankokinsu da gine-gine waɗanda suka ɓuya a cikinsu. Suna ta kashe gomomi na dakarunsu, kuma adadin zai iya ƙaruwa matuƙar sun ci gaba da ta'addanci. Tankoki da motocin yaƙi da mujahidanmu suka tarwatsa a cikin sati na ƙarshe tankoki ne gwamman tankoki, mun sanar game da su ɗaya bayan ɗaya a baya. Kamar yadda a cikin sati ɗaya na ƙarshe mujahidanmu sun zartar da kai hari na harba rokoki hare-hare har 15, kuma gabaki ɗaya sun yi nasara tare da fafatawa har 12 ta hanyar amfani da machine guns da bama-bamai na hannu. Mu mujahidan bataliyar Al-Qassam, bayan kwanaki 11 da fara wannan yaƙi, muna sanar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, abin da maƙiya suka shagaltu da aikatawa a yau neman wani hoto ne na nasara. Wani sa'in suna sanar da cewa sun kashe kwamandojin yaƙi da kai hari kan mujahidai. Wani lokacin sukan yi bikin murnar wai sun gano wani ramin gidan ƙasa wanda tuni ya daina aiki, ko hari kan na'urorin harba rokoki waɗanda tuni an daina amfani da su a baya. Wani lokacin sukan yi murnar ƙwace iko da wani sansanin soji ko wasu ofisoshi da gidaje da babu kowa a wajen, tuni an tashi an bar wajen. Wani lokacin sai su ɓige da rusa gine-gine da kisan rashin kan gado a matsayin martani kan asarorinsu da rashin nasarorinsu. Daga nan gurin sai Abu Ubaida ya zargi Yahudawa da rashin ɗaukar darasi.
A cewarsa mutane ne da sun kashe Falasɗinawa a baya, sai jinin Falasɗinawan da aka kashe ya tsoro da muƙawama ta waɗannan mayaƙa na Hamas suke ɗaukar fansar magabatansu a cewarsa. Kuma har izuwa yanzu Isra'ila na ci gaba da maimaita wancan kuskure, ta ƙi ɗaukar darasi, tana ƙara kashe wasu waɗanda su ma jinanensu zai tsiro da wasu mayaƙan waɗanda za su zo su ci gaba da ɗaukar fansa, amma har yanzu Isra'ila ba ta gane ba.
تعلم من تجارب التاريخ ولو درسا واحدا، فقد سبق واغتال القادة وقتل المجاهدين من أبناء شعبنا بالآلاف، فأنبتت دماؤهم نصرا وأورثت أرواحهم مقاومتنا قوة وعنفوانا. وقد سبق أن دمر العدو وأفسد وقتل وهجر وارتكب المجازر عبر تاريخه الأسود الدموي، فلم يترك لشعبنا خيارا سوى الانتقام منه وتدفيعه ثمن جرائمه ومجازره والإصرار على مقاومته والعمل على كنسه. ولا يزال يكرر حماقاته وأخطائه التاريخية، لأنه كغيره من الغزاة المحتلين منفصل عن واقع شعبنا وجاهل بثقافته وحضارته، ولا يدرك معنى إرادة الشعوب الحرة التي تسعى للانعتاق من الاحتلال.
Abu na biyu daga cikin abubuwa ukun da ya tabbatar na ƙarshe shine a cewarsa ainihin wato mafarkin da Isra'ila take yi na za ta ga bayan Hamas abu ne ba mai yiwuwa ba, domin kuwa Hamas sun yi kafuwar da ba zai yiwu a iya ganin bayansu ba. Daga ƙarshe cike da abu na uku shine ba da saƙo ga ainihin Falasɗinawa waɗanda suke a Ƙudus da ina ne da ina ne, ya dinga lissafowa da su, yana gaishe su, yana kuma ƙara zaburar da su akan su jajirce wajen ƙwatar ‘yanci da yaƙi domin ganin bayan maƙiya da sauran maganganu waɗanda Abu Ubaida ya cike da su. Mun taƙaice bayanin ne saboda tsayin maganar da kuma uzurka da suke gabanmu. ‘Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan muka nazarci maganganun Abu Ubaida a fili za mu ga irin yadda yake tutiya da nasarar da su Hamas suka samu. Gami da izgili ga Isra'ila da faɗuwarta a cikin wannan yaƙi cewa suna fagamniya, ya yi wannan bayan ya sanar da sun tarwatsa sama da tankoki guda 700 tare da kashe ɗaruruwa na sojojinsu. Wanda wannan tankoki da ake faɗi, wani ya yi magana a comment section cewa a yau a ce an tarwatsa 10, yau a ce 40, jibi a ce an tarwatsa 70 cikin kwanaki kaza, ce to tankokin nawa ne, ai da tuni sun ƙare. Muka ba shi amsa da cewa a binciken da aka yi a baya Isra'ila tana da wani nau'i na tankoki, iya tankoki yaƙi kusan Merkava da ake faɗi da sauransu kimanin guda 200 da a 2,200, kusan guda 2,200. Kaga har yanzu duk kashewar tarwatsa da ake Hamas sun tarwatsa ba su tarwatsa 1,000 ba, har yanzu ba su kai rabi ba, amma sun dosa. Wanda binciken baya na sani, ban san yanzu adadin tankoki nawa su ainihin Isra'ila suke da su ba. To kaga ko da mun ɗauki wancan lissafi na baya za mu ga cewa adadin ba abin mamaki ba ne ba. Sannan kuma in an ina yawan ambatan tankokin yaƙi ina taƙaice maganar ne. To ya haɗa banda tankokin yaƙi da manyan bus bus da sauran motocin yaƙi waɗanda suke fita da su. To kaga kenan ba abin mamaki ba ne ba abin da su Hamas suke ambata. Duk bayan sun lissafo wannan nasara da suka ci, sai kuma suka ambaci gajiyawar Isra'ila cewa tana fakewa da cewa yau ta gano ramin gidan ƙasa, tana make-make, yau ta ce ta kashe wancan, gobe ta ce wannan, wasu abubuwan sun tabbata wasu ba su tabbata ba, a cewarsa duk hoto ne na nasara suke da ma'ana lalube suke. Wannan ya nuna ma a fili irin izgilin da Hamas suke musu, duk irin tutiya da fankamar da ake yi, mun ji irin izgilin da su Hamas suke musu. Kuma idan ka duba yadda labaran suke tafiya, ka ga za ka ga irin nasarorin da suke samu. Sai dai a kullum su kuma suna fanshewa ne akan fararen hula. Sai dai abin da Abu Ubaida ya faɗi fa, wannan tarihi zai rubuta cewa suna aikata laifukan yaƙi ne, domin ba sojoji suke kashewa ba, suna kashe fararen hula ne. Shin duniya za ta yafe wa Isra'ila bayan wannan yaƙi ya wuce da shekaru, musamman a daidai lokacin da Isra'ilan ta rasa ƙarfinta, ko iyayen gidanta da ke ɗaure mata gindi daga cikin ƙawayen da Abu Ubaida ya ce Isra'ila ta dogara da su, shi yasa take aikata abin da ta ga dama, wanda aka yake nuni da cewa tana da rauni sai ta dafa kafaɗun wasu take iya tashi ta aikata abin da ta so. Ranar da waɗannan ƙawaye nata suka yi rauni, wasu masu tasowa na duniya suka taso, ba za su iya hukunta Isra'ila ba a matsayinta na wacce ta aikata miyagun yaƙi, a miyagun laifukan yaƙi. Wannan shi ne abin da Abu Ubaida yake ishara game da abin da su Isra'ila suke aikatawa. To ‘yan uwa masu kallo, duka duka nan za mu dakata saboda yanayin uzuri da lokaci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.